Ga tambarin ku 'ya'yan tarayya, tashi za ku yi ku jimƙe hannuwa, in kun shiga sama kowa ya gani, mun shaida duk kuna nan ga wurinku, mun shaida duk kuna nan tarayya, ko gobe. Tarayya ƙarhi wa ya ce a'a. Mu ƙarhin mu ba na kokowa ne ba, an jarraba kuɗi, an jarraba shari domin a raba mu. An bar mu daren da mu ne tsintsiya maɗarminki ɗaya. Ko gobe. Tarayya alƙawalin wa ya ce a'a. Alƙawalin da muka yi wa 'yan Nijar kowa ya gani, tunda na gani ta kori na jiya, ba sai mun gayi ba ku ne a shaida. Ko gobe. Sahe ya yi ina 'yan tarayya. Mai koran kare yana baya gare ka, ai baka da gudu. Tashi za ka yi kamar kan har kullum tun da an yarda da kai. Ko gobe. Alƙawalin mu za mu yaƙi da talauci, ga mu da arziki, ɗumbin arziki, bai dace ba mu jira sai an ba mu. Kumiya ce. Alƙawalin mu za mu yaƙi jahilci, haske maganin duhu 'yan tarayya, wa ya ce ƙarya? Alƙawalin mu ai shari'a da gaskiya, in ba shi ba ba a zamnawa lahiya, sai rashawa da manyan 'yan handama. Ko wane ne ko ɗan wane ne ya taɓa kuɗin ƙasa, hukuncin ɗan ta'adda aka yi mishi. Mai niyyar handama dole ya fasa, in ba shi ba gobe wa za a kamu? Shi ne gaskiya. Shi ne gaskiya.
Wannan zauwa tauni na in gane ku ne, ba mu tashi zuwa zaɓe ba tukuna. Da kwana bai kai 10 ba, na ajiye aikin gwamnati, kuma fitowa ta ta farko na cika alƙawalin da na ma su Alhaji Ego, su Alhaji Umaru Bani Gungu, na in zo ziyara nan ƙasar Falmey. Ina wa Allah godiya da ya bani wannan damar na cika alƙawalin nan. Hitowar ta farko ita ce nan. Kenan lalle abin da na gani, abin da na shaida, na gamsu da shi, na yi farin ciki, saboda in ka fara abu cikin haske, a gaba haske za ka gani fiye da haka. Alhamdulillah, mutanen Falmey, ina muku godiya. Na zo ne in san ƙasar, na zo ne in ga mutane, na zo ne in musu godiya, na zo ne in san matsalolinku, na zo ne in iya cewa gobe dan da muka tashi campagne ta présidentielle, mun san matsalolinku kuma mun san irin alƙawalin da za mu ɗaukan muku da yardan Allah.